أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da bayani da muke yi na daga abin da ya shafi matsaloli na watan azumin Ramadan da hukunce-hukuncensu, wanda a daidai wannan lokaci insha Allah za mu yi waiwaye ne akan wata tambaya da ta shafi harkar tafiya, azumin matafi, wanda da yawa suna yawan yin tambayoyi akan wasu shashin hukunce-hukunce na tafiyar mai azumi, ta yadda za su ringa tambaya shin ya wajaba mai azumi ya matafiye ya azumi ko bai wajaba, yaushe ya wajaba ya azumi ko yaushe ne bai wajaba matafiye ya azumi ba, yaushe in matafiye ya dawo daga tafiya kafin zawali ya wajaba ya cika azuminsa ko bai wajaba ba, da irin waɗannan tambayoyi, wanda insha Allah a wannan lokacin za mu bayyana wannan matsala ainihin a rarrabe. Da farko, shi matafiyi wanda yake ainihin yana da wasu halaye. Akwai sanda matafiyi zai yi tafiya kafin zawali, akwai kuma sanda matafiyi zai yi tafiyar ne bayan zawali, akwai kuma sanda zai dawo daga tafiyarsa bayan zawali, akwai kuma sanda ainihin zai yi tafiyar tashi, zai dawo daga tafiyarsa kafin zawali ko ya dawo bayan zawali. Wannan kowanne yana da hukuncinsa. Idan muka ɗauki ainihin yin tafiya, matafiyi ya yi niyya zai yi tafiya bayan kafin rana ta yi zawali, zai yi tafiyar nan kafin rana ta yi zawali, kafin lokacin sallah azahar ma'ana yayi kenan. To a nan gurin, to ainihin matafiyi wajibi ne a kansa ba zai yi azumi ba a bisa ihtiyadi, wajibi dole ya ajiye azuminsa, saboda hukuncinsa a nan hukunci ne na matafiyi da wanda zai yi tafiya kafin zawali. Amma idan ya zamanto tafiyan nan da zai yi bayan zawali zai tafiya, ma'ana bayan rana ta yi zawali, bayan sallah azhar, to a nan matafiyi wajibi ne a kansa ya ainihin ya yi azumi, wajibi ne a kansa ya cika azumi, ya yi azumi, saboda bayan zawali zai yi wannan tafiyar tashi. Amma an kafin zawali ne, wajibi ne a kansa ainihin ya ajiye azumi. Na farko kenan. Sannan dawowa daga tafiya, shi ma ana yawan yin tambaya akan wannan matsala. Akwai sanda matafiyi zai dawo daga tafiya ainihin kafin rana ta yi zawali kuma bai ci komai ba, bai karya azuminsa ba. Ya dawo kafin rana ta yi zawali kuma bai karya azuminsa ba, bai ci wani abu ba da zai karya azumi ko bai yi wani abu da zai karya azumi ba, almuhim to ya dawo kuma kafin rana ta yi zawali, to anan shi ma wajibi ne ya cika azuminsa. Amma idan matafiyi ya dawo shi kuma daga tafiya bayan rana ta yi zawali, ba kafin rana ta yi zawali ba, bayan rana ta yi zawali, to a nan gurin matafiyi bai zama wajibi a kansa ya yi azumi ba, ya cika azumi. Yana da zaɓi in bai yi wani bai zo da wani abu da yake ɓata azumi ba, yana da zaɓi ya cika azumi, ya yi azuminsa, azuminsa ya inganta. Yana da zaɓi kuma ya ƙi, saboda ya dawo daga tafiya bayan zawali. Waɗannan su ne matsaloli kusan guda huɗu da za mu bayyana a dunkule a abin da ya ta'allaka da tafiyar matafi da kuma dawowarsa da yin azuminsa da rashin yin azuminsa. Waɗannan su ne surori guda huɗu a ciki. Guda uku wajibi ne ya azumi a cikinsu, guda ɗaya kuma ba wajibi ba ne ya azumi a cikinsu. Wanda ya zama wajibi ya yi azumi a cikinsu shine idan ya zamanto, wanda ya zama wajibi ba zai azumi a cikinsu shine idan ya zamanto ya yi tafiya kafin zawali, ya yi tafiya kafin zawali, to a nan wajibi ne ya ƙi yin azumi. Idan ya zamanto kuma ya yi tafiya bayan zawali, to a nan wajibi ne a nan ya cika azuminsa. Idan ya zamanto kuma ya dawo daga tafiya, ya dawo daga tafiya kafin zawali, to a nan wajibi ne ya cika azuminsa. Idan ya zamanto kuma ya dawo daga tafiya bayan zawali, to a nan kuma ba wajibi ba ne a kansa ya azumi, yana da zaɓi ya yi, yana da zaɓi kuma ya ƙi daga baya ya rama. Wannan shine a taƙaice hukuncin abin da ya ta'allaka da waɗannan surori guda huɗu na matafiyi. Na'am, a nan in ya zamanto matafiyi ba wajibi ba ne a kansa ya azumi, kamar wanda ya zamanto zai yi tafiya kafin zawali, shin daga na yi niyya cewa ba zan yi azumi ba, kawai zan yi tafiya, shikenan kawai sai in ci abinci ko in zo da wani abu da zai karya azumi? Shi ma ainihin anan dole ya jira ya je abin da ake cewa hadd tarakhus, sannan ainihin ya ci abin da ya ci karya azuminsa, ko ainihin ya ci abin da zai ci.
Wannan shine. Amma ba wai daga na yi niyya tun a gida, na yi niyya cewa ba zan yau zan yi tafiya in kama cin abinci, a'a, sai na jira na je hadda tarakhus, na yi fara tafiyan nan, na fita daga cikin gari. Inda ake cewa hadda tarakhus shine inda mutum zai haddin da mutum zai kai a tafiyarsa cewa ya mutanen garin ya daina ganin garinsa, mutanen garinsa ma sun daina ganin sa, to shi ake cewa haddin tarakhus. Da kana yana da iko ainihin ya yi da abin da zai yi in azumi bai waje ba a kansa ba. Wannan shine abin da za mu ishara a kansa a taƙaice a cikin wannan matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.